Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar makafi ce ko ‘yar bariki? Kashi na biyu. Dam gaban ta ya buga, ikon Allah ka ji mu da mutum, ta ce a ranta. To in mun bar fitowa barawa zai ringa ba mu abinci? Mu da muke talakawa miskinai. Ni zan ringa tallafa muku da komai Aminatu. Zan ɗauki duk wata ɗawainiyar ku, ba zan gajiya ba. Tamkar ya ji abin da take zantawa ranta, ya ba ta amsar da take son ji. Da wuri haka? Ta furta a hankali. Ya ɗaga mata kai, ƙwarai ba zan gajiya ba. Kuma fata na ki bani haɗin kai domin in ga na cimma burina na auren ki, kin ji? Ita duk abin kamar a fim take kallon sa, kuma kamar mafarki. Ku ga mutum mai kyau, mai kuɗi a gabanta, ya bige a san 'yar makafi. Tabɗi, lallai da gaske yake tunda har da batun aure. Kai anya? Da gaske yana son ki Aminatu, kai ma kina so na? Ta ji ya watso mata wannan tambaya kamar ya san me take tunani. Kanta na ƙasa, bakinta ya motsa hankali ta ce, eh, ina son ka. Ya ce, okay, godiya nake, yanzu dai ki koma gunsu don mu je gidan in gano. Ta juya a hankali ta koma gun iyayenta, ta kama musu sanduna suka nufi gida. Da yake gidan ba nisa har suka isa, Dr. Maruf na bin su a baya. Da ya ga sun shiga ɗan ƙaramin gidan nasu na ƙasa, sai ya faka a kusa da shi. Mintuna ƙalilan da shiga ta fito gare shi suka yi sallama akan zai dawo gobe su hira. Da zai tafi ya kawo kuɗi masu yawa ya bata, ta ƙi karɓa. Aka fito ya haƙura ya tafi. Har ya je gida ko yana tunaninta. Tabbas matuƙa Aminatu ta yi masa ta ko'ina. Hankalinsa kuma ya kwanta. Sai tunaninta inda zai fara taimakonta da kuma yadda zai gaya wa mamansa zai auri 'yar makafi. Anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. To tun da Dr. Ma'aruf ya tafi, Amina ta fita kasa sakar da ranta na tunaninsa domin ta zurma ita ma ta je mata ba wai don bata taɓa yin soyayya ba. A yanzu hakan ma akwai wanda yake mata matuƙar so. Aminullah yana son Aminatu, ita ma tana son sa. Saboda yanda yake ɗawainiya da ita tun tana ƙaramarta. Duk abin da ya samu ita yake kawowa, na ce ko na amfani. Wanda a can bayan layinsu yake, talaka ne, baya da aikin yi, domin karatu ma yake a yanzu. A jami'ar Zaria, a gidan kawunsa yake zaune a can. Aminullah saurayi ne shi ma kyakkyawa dogo, sai dai baƙi ne, sajensa ya masa kyau a gefen fuskarsa. Yaro ne shi ma, zuciyar neman na kansa kawai yake. Duk lokacin da ya zo hutu Kano baya yarda ya zauna zaman kashe wando jalisa. Yakan fita garejin yayansa ko kuma ya yi buga-bugarsa a kasuwar 'yan wayoyi in ya samu ya amfana a kansa, ko ya zo ya sai wa masoyiyarsa Aminatu wani abu. Wani zubin ma da abin da ya samu yakan bata ne duka. Shi ma fa ba san fita baran nan yake ba, sai idan baya nan ne tafi fita, ko kuma na bayan da zai yi ne idan ya hana ta taƙi hannuwa. Wani zubin kuma yakan raba kuɗin nan biyu, in ya samu ya bata rabi in yana da wasu buƙatun. Idan an nemi wani abu a makaranta, siyan hand out ko kuma kuɗin wani abun an buƙata. Shi ma dai ta ɓangaren sa iyayensa ba su da nauyi, amma kuma ta fannin abinci dai ba shi da matsala. Aminatu takan tausayinsa ne akan yadda yake buga-buga na ɗawainiya da su. Aminatu na da burin ta ga ta auren jin daɗi saboda yadda take cikin ƙuncin talauci, babu mataimaki sai Allah, sai maƙwabcinsu dai da yake ɗan musu. Mutumin kirki baban ƙawar tata sai fa Aminin Lahi idan yana gari. A yau da Dr. Maruf ya zo mata da soyayyarsa, sai tunaninta ya fara canzawa. Tunaninta ya canza don ya birkita mata lissafi. Ta shiga ɗimuwa saboda ya birkita mata lissafi domin hankalinta ya fara karkata fa a kansa. Na farko ta ga ya fi Aminu Lahi kyau, sannan ta san a gare shi ne hutun da take ta fata zai zo mata za ta same shi. Shi kuma ya fi Aminu Lahi manyanta da hankali. Tana da burin ta ga ta auri babban mutum. Duk da shi ba wani babba ba ne, sai dai a kira shi dai da ta zuru, amma ya ɗan ɗara Aminu Lahi shekaru. Gidan su Murja ta shiga ƙawarta domin ta labarta mata wannan abu. Amma sai ta tarar Murjan ba ta nan, ta je gidan yayarta Karkasara. Momi, yau na zo miki da wata magana mai daɗi da fatan za ki karɓe ta hannu biyu. Cewar Dr. Maruf da ya shigo yanzu ya zauna kusa da mahaifiyarsa yake furta haka. Hajiya Sulai ta gyara zaman da ta ce, to, Allah ya sa ta gamshe ni babana. Dr. Maruf yana fara'a ya ce, wato momi, akwai wata yarinya da muka haɗu da ita kwanan nan, ina son ta momi.
Kuma so nake auren mu da ita da wuri. Dakata Maruf, ta katse shi da ɓacin rai. Kana so ka ce min wata kake da niyyar aure ba Lubna ba? Dan ma wulaƙanci har ka dubi ƙwayar ido na ka ce da wuri kake so a yi muku aure? To ka sani hakan ba zai yiwu ba har sai in ka amince za ka aure su a tare. Sai ya canza fuska da ɓacin rai shi ma ce, hakan ba mai yiwuwa ba ne momi. Ya ma za ki ce haka? Ni fa ban taɓa faɗa muku cewa ina son Lubna ba. To a nami zan aure ta? Ni dai wallahi dan aure ta gara ne ta zama haka babu aure. Haka ka ce min babana, baka ji kunyar idona ba, har kake ikirarin ba za ka auri ɗiya ɗayar uwata ba? Dan ma ƙiyayya har ka ce da ka aure ta gara ka zauna haka ba aure. Lallai na gode da wannan tijarar da cin fuska da kake shirin yi min. Momi, ba tijara zan miki ba. Kawai dai na faɗi gaskiyar zuciyata ne, ba na son Lubna, Aminatu nake so kuma ita zan aura. Sai ta miƙe tsaye tana faɗin, to ba da yawuna ba, ba kuma zan amince ba ka auri wata Aminatu ba har sai in ba Lubna aka fara aura ba. Ya kalle ta zai magana, sai ya fasa ya fice, ransa na ƙuna. Lubna da ke laɓe tana jin su ta fashe da wani kuka mai tsima rai. Hajiya Zulaihat ta kallo inda Lubna take, sai ta ya fito ta ce, zo nan autar mami, kada ki ɓata hawayenki a banza, ki yi shiru. Sai ta taho da sassarfa ta faɗa jikin mami tana gunshiƙin kuka. Wayyo na shiga uku momi, yaya Ma'aruf zai auri wata ba ni ba? Ke, daina faɗar haka mana, in har ina duniyan nan Ma'aruf bai da matar da ta wuce ki. Kada ma ki ce za ki ɓata hawayenki a banza, wallahi dole ne ma ya aure ki. To momi, ya fice baya so na, ya samu wacce yake so. Eh, a hakan zai aure ki. In kun yi auren ai dole sai so ki. Ki shiru, in daɗi ya dawo za mu yi maganar a yau. Za a gama komai. Dole ne ya zaɓa ko ya aure ku duka ko kuma ya haƙura da Aminatu, dan ba zan bari wata ta fara shigowa ba baki ba. Ta goge mata hawaye, ita kuma ta yi shiru tana mai da numfashi don momi ta faranta mata ranta. Lubna kyakkyawa ce, fara ce siririya. Mahaifanta masu kuɗi ne a jihar Yola, karatu take a BUK, tun da ta fara karatu a nan take a gun Hajiya Zulaihat. Shekarar tafiyar kenan, digiri take sosai take son yayan Ma'aruf. Tun tana nuna masa yana bursa ita har ta iya furta masa, ko da kuma ta faɗa masa bai yi accept da soyayyarta ba. Bata haƙura ba, ta ci gaba da nuna masa so ɗin. Shi abin da yake kawo tsaiko tsakanin su rashin kamun kanta. Ga ta da bleaching, ga saka attach wanda baya so, sannan kuma rawar kai, kuma ma ita kwata-kwata ba kalan macen da yake so ya aura ba. Ba da burin auren zumunci sam. Ita kuwa Lubna har gyaran ɗakinsa take don ta burge shi a kullum. Wanda kafin ya fita yake baiwa Atika yar aiki makullin ɗakin sai ce ta gyara masa. Ita kuma sai ta karɓa ta gyara shi fes, ta turara ɗakin da turaren ƙamshi na Maiduguri. Original mai faranta zuciya duk don ta faranta masa. Ranar da ya gane ita ke yi ma haushi ya ji, bai kuma gode mata ba. Daga ranar ma ya daina barin makullin. Duk wata hanya da za su haɗu ma baya bari fa. Ko waya ta masa da ƙire ke ɗagawa, amma ita kowa jikinta nan. Ƙawayenta Asisa da Nabila sun sha ba ta shawara kan ta haƙura kawai tunda ba za ta kai ta gaci ba, amma sai ta shaida su mahaƙurci mawadaci. Amina tana zaune a tsakar gida ta zabga tagumi tana tunanin rayuwarta da kuma soyayyar Dr. Maruf da ta kunno gare ta. Sallama ta je daga zaure sai da gabanta ya faɗi jin murya Aminullah, ta manta shaf yana zuwa duk ƙarshen sati ma. Ta amsa masa sallamar a hankali tana kallon shigowarsa, ta zuba masa idanu sai ta ga ya ƙara wani kyau. Gaye har gaye, gashi ɗan gayu, sai dai ba citta, ta ayyana ranta. Ya ƙarasa gare ta yana murmushi, ya ja kujera ya tsugunno ya zauna kusa da ita. Ta ce masa hankali, sannu da zuwa, ashe kana tafi. Ya ce yauwa Aminatu na, ashe kuna nan ba ku fita ba. Ta ce eh, ai mun daina fitar ma. Ya ce kai, amma na ji daɗin haka sosai. Dama fa ba son zuwan nan na ku fita bakin danja nake ba Aminatu. Dan ba yanda zan yi ne, ban da ƙarfin riƙe ku, amma na ji daɗin daina zuwan ku bara. Domin ke ba kalar yin bara ba ce ba Amina. Dan dai ba kya jin magana ta ne. Ko ke baki sanya kike ba ne Aminatu? Ya faɗa yana ƙare mata kallo, idansa cikin idanta. Hankali ta ce, ya karatun? Ya ce alhamdulillah, gashi ma har mun fara exam ta semester ƙarshe. A yau zan koma, ba zan kai Monday ba, saboda gobe ƙarfe 8 daidai muna da exam. Banda ma na zo karɓar wasu kuɗaɗe gun kawo Bala, da ba zan zo a yau ba. Ta ce to Allah ya taimaka. Ya ce ina maman, ko bacci suke yi? Ta ce mama tana ɗaki, ba bacci take ba. Shi ko baba ya kwanta wai kansa ke ciwo tun safe, wataƙila ma ya baccin. Aminullah ya ce ya sha magani kuwa? Ta ce na ba shi Panadol ɗazun. Ya ce to Allah ya sauke. Bari na je gidan kawu, ina ganin ba zan dawo ta nan ba. Zan wuce saboda kada ne dare. Dan dai ma ba zan iya shigowa Kano In yi uzuri in juya ban ganki ba ne, da baki ganni ba fa. Ta yi murmushi ta ce, ba komai, Allah ya taimaka. Allah ya sa ka gama karatun lafiya. Amin Amina ta, bari na koma. Ya miƙe tare da leƙawa ɗakin maman ya gaida ta, yayin da maman ta sa masa albarka da yake ta gane muryarsa. Aminu ya ajiye mama 500 ya fita. Ta bi shi da shi albarka. Aminatu ta raka shi har ƙofar gida. Suka ɗan taɓa hira ta mintuna suka yi sallama ta koma cikin gida. Aminatu tana gama baiwa Murja labarin Dr. Maruf. Murjanatun ta hau tsalle har da juyi ta rungume Aminatu tana cewa, wayyo daɗi kashe ni, Allah mun gode maka da ka kawo mana hutu, amma fa na ji daɗin wannan labarin. Ai ƙawata, jin daɗi oyoyo, kin ga abin da nake gaya miki ko? Na san ke kalar manya ce, shi yasa a kullum nake faɗa miki rabu da Aminallah. Kin ma cire son sa a ranki, kin ga dai yanzu ko ban faɗa ba na san za ki yi wa kanki faɗa. Tunda na san babu yanda za a ki ɗan maɗaci ki bar zuma. Aminatu ta ce, ƙawata jinki kawai nake. Ya ma za a yi na bar Aminullah akan wani Dr. Maruf? Ke ma kin san na zama maciya amana. Kin sani da gudun wulaƙanci ba. Ina tsoron masu kuɗin nan na zamani. Da an ga kai ba ɗan kowa ba ne sai a ringa wulaƙanta ka. Don haka ni kan ba zan rabu da Aminullah ba. Don ina son sa. Ga lala Murjanatu ta yi tana mata banzan kallo kana ta ce a kwafle. To wuya wacce ke neman ƙulla aminta da wahala. Me na sama ya ci balle na ƙasa, me zaki da wani Aminullah a yanzu? Ga mai arziki kuma ma saurayi shi ma ɗanyen jini, ko ba kya son sa shi ma? Aminatu ta muskuta tana faɗin, ba wai son Dr. Ma'aruf ne bana yi ba, ya burge ni ta ko'ina kuma akwai abin da nake hange a gare shi da zai min amfani. Kuma kin ga na san zai ɗauke wata kewar in Aminullah baya nan. Kawai dai ina ganin na fi cancanta da auren talaka kamata ne shi yasa. Amma ta ko'ina Dr. Ma'aruf ma ya yi. Haushiyar tarin Murjanatu bata sake magana ba, ta miƙe ba ko sallama ta fice ta gidansu don Aminatu ta kulata ta kuma ki ɗaukar maganarta. Ita Murjanatu haka take, akwai sauran fushi da dai Aminatu mai jin maganarta ne kuma ba ta da zafi, gashi suna son juna shi yasa amincin su ya tsayi. Dr. Maruf ne ya zaune gaban mahaifiyarsa ya sunkuyar da kansa yayin da daɗin nasa yake zaune a kan tosita yana masa magana a nitse. Mai sunan malam, na ji abin da yake wakana a kanka. Maminka ta gaya min komai jiya, na kuma ji daɗin za ka yi aure babana. Sai da me yasa za ka ƙi ‘yar uwar taka ka kawo bare cikin gida alhalin ta daɗe tana son ka? Kana ganin in ka ƙi ta ba za ka wargaza musu zumuncinsu ba? Kada maminta ta zo tana jin haushinka da mominka ta ce kun guji ‘yarta. Kun ɗaukaki wata alhalin akan ka ta ƙi zaman gabansu ta dawo gabanmu da zama. Haba mai sunan malam, ka duba lamarin nan mana. Ba zan maka dole ba dai. Dr. Maruf ya gyara zamansa a natse shi ma ya hau masa bayani ya ce, wato daɗi, ba wai ƙin Libna nake ba, kawai da ya aurenta ne ba zan yi ba, tun daga wacce ne wa alƙawari. Ina son Aminatu fiye da Libna, don ita Libna ma son ƴan uwantaka kawai nake mata. Sannan akwai wasu ɗabi'unta da ba na so, na san kuma ba zan iya raba ta da su ba, da a kullum tana nuna ita ‘'yar kanta ce. Kaga kuwa daɗi, maganin ayyukar a soma. Daɗin ya gyaɗa kansa cikin gamsuwa ya ce, Tom, zan tattauna da mominka anjima. Zan fahimtar ta, ka bani lokaci zan neme ka. A ina yarinyar da kake so take? Nan yi masa kwatance unguwar su Aminatu. To, na gane, tashi gaje. Duk yanda muka zan neme ka gobe mu ji yanda za a yi. Dr. Maruf na fita idan abokinsa ya wuce Dr. Lirwan da yake weekend ne yana gida. Matarsa Ummi ta je unguwa, shi kaɗai ne a gidan, don haka Dr. Maruf yana neman rakiyarsa na gidan su Aminatu. Ya tashi ya bi shi ba musu, amma fa hanya tsiya ringa masa, gaskiya ta tsoron nan ka ci sa'ar yau madan bata nan, amma da ba inda zan je tunda weekend dai na ma'aurata ne. Dariya Dr. Maruf ya ce, na ji ni kam ajiye arkani ba wai sai an mun gori ba, amma insha Allah komai ya kusa zuwa min ƙarshe. Aminatu tana zaune a tsakar gida tana yankan kuɓewa ɗanya, zuciyarta ta lula a tunanin mazaje biyu. A wani ɓangaren zuciyarta ta farin jaye akan Dr. Maruf, amma kwaɗayayyiyar kenan. Kamalalliyar zuciyarta kuwa mai hangen nesa ba ta shawara take akan Aminullah ɗinta, domin tana nuna mata in har ta auri Dr. Maruf wahala za ta sha a gunsa da gun 'yan uwansa saboda kasancewar ta 'yar talakawa kuma 'yar makafi. Saboda mafi akasarin auren da take ji an yi na 'yar talaka da ɗan mai kuɗi sai ta ji an ce an wulaƙanta amaryar ko an sako ta saboda kasancewar ta 'yar marasa ƙarfi, ko a ce an fi fifita 'yar masu kuɗi akan 'yar talakawa in su biyu ne a gun mijin, ko kuma a ce uwar mijin tasa ya ƙara aure ya auri daidai shi 'yar manya. To ire-iren wannan ma ke sa zuciyar ta rawa akan Dr. Ma'aruf.
Amma fa ta wani ɓangaren Lashimoni na kwaɗaitar mata akan daular duniya da jin daɗin zaman duniya. Tana ba ta shawari akan kada ta wuce jin daɗi, domin fa in har ta auri Dr. Maruf, wahalar da take ciki ta kau. Kuma fa haka ne. Ha ha ha, ko ni nan Nabilan Silab zan fi mara miki baya akan inda za ki ji daɗi. Haka kuma masu sauraro, na san a ta nan fannin kuke, sai dai kuma soyayya da riƙon amana fa ta yi. To, Aminatu, Allah zaɓa miki mafi alkhairi, mu je zuwa. A firgice ta dawo hayyacinta da ta ji shigar wuƙar a yatsunta ta yanke. Kaɗan ne gurin, sai ta riƙe ta ajiye wuƙar. Dama saura kaɗan ta gama, a daidai lokacin kuma wani yaro ya sallama ya ce ana sallama da ita a waje. Ta kalle shi ta ce, "Ka je ka ce wane ne." Kafin ya dawo ta miƙe da sauri ta zuba kuɓewar cikin ruwan miyar da ke kan wuta yana ta tafasa, ƙamshin daddawa 'yar bici ya kauraye gidan. Dama teba ce ta tuƙa tana kula, yunwa take ji kamar ta ci babu. Sai ta tsaki da ta tana kuma fita za ta yi. Aiko in har na fita na gaban san shi ba, ba inda zan je, ba zan tsaya ba, ta faɗa cikin ranta. Yaron ya dawo ya sanar mata cewa wai Dr. Ma'aruf ne. Wani farin ciki ne ya ziyarce ta, da sauri ta ce wa yaron, "Ka je ka ce ina zuwa." Ta wanke hannu da sauri, jinin kaɗan ne dama ya zuba a yatsun nata. Ta shiga ta gaya mamanta, sannan ta ɗauko hijab ta fice. Fuskar ta fayo ba kwalliya, amma yanta ya fito tamkar balarabiya. Haka take Aminatu ta daban ce, in bata kwalliya ba maganuwa take. Ko da kunnenta ma ba ɗan kunne, ba ta muni. Ta yi musu sallama tare da rusuna ta gaida su. Sun yaba da hankalinta. Dr. Lurwan ya hau tsokanarta. "Ya ‘'yan mata, in fargito min aboki gashi na baya da zance sai naki. Abokina yana miki so na gaskiya. Dan Allah Amina take ma ki so shi tsakani da Allah. Ki riƙe shi, gashi nan amana. Kada ki yaudare shi, bai san so ba sai ya kanki. Kuma kin fi kowace mace sa'a da kika same shi, don shi mutum ne adali mai tausan na ƙasa da shi. Gashi da amana kuma kafi ɗaya ne shi, bai da riƙo balle saurin fushi. Kayan mata na rububin neman soyayyarsa sun kasa samu. Kin ga kuwa ke kin samu a bagas, sai ki riƙe mana amanarsa, da fatan kin ɗauka Amina." Ai murmushi a hankali kan ta ta ce, "Kada ka samu damuwa, na ɗauki amanar nan, fata na dai shi ma ya riƙe amanar." Dr. Maruf ya mata wani irin kallo na so. Shauƙi ya ce, "Inda ya riƙon amana ne ya kin zo gidan zinariya." Ta yi kyakkyawan murmushi har dimple ɗinta ya lotsa. Ta kalle shi cikin wani shauƙi ta ce, "To ai hakan ake so, ni ma zan riƙe." Nan suka taɓa hira tana Allah Allah su tafi. Dan cikinta sai kiɗa yake na yunwa, ga tunaninta me da ta ɗora. Ta rasa me za ta ce musu don su tafi ta koma gida. Kamar yaran fota ya ga tana ɗan yatsa na fuska ya ce, "Ya dai zinariya, kalau kuwa?" Ta ce, "Ba komai." "A'a, sai kin faɗa, na ga wani yanayi da ya ziyarce ki fa." "Ciki na ke ciwo tun ɗazu dama, amma fa ya malafa." Da shafa cikin. Sannan "Zinariya, to shiga gida ki sha magani kawai." Ta ce, "A na sha ɗazu fa." "To bari mu tafi, ki je ki kwanta kin ji, kin san fa ina ji da ke." Da yake sai da suka biya ta store ya mata siyar kayan kwalliya da na tanɗe-tanɗe. Ya ɗauko su a leda ya miƙa mata, ta rusuna ta karɓa da godiya. Dr. Lirwan ya koma mota ya bar su su sallama. Da zai tafi ya bata rafar 'yan ɗari-ɗari na 5,000. Ta so ta ƙi karɓa, amma da ta tuna ba su da kwami na kayan abinci sai garin kwaki da ya rage gwangwani uku. Ai ba shiri ta sa hannu biyu ta karɓa da biyayya tana godiya. Suka sallama ya tafi, ita ma ta shiga gida ran ta fes, har sai ta je yunwar mata ragu ganin naira. Kuɗi ma haɗin rayuwa. Take dai ta ji ɗayar zuciyar na sake tunasar mata da abin da ta gaya mata ɗazu. Ai fa nan take ta ji ta aminta, tabbas za a je da Dr. Ma'aruf. Cofa masu sauraro, an zo gurin. Ku dai ku ci gaba da danna mana liking, subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da gaggawa zuwa gare ku idan mun ɗora. Kada ku yi sanya wajen bibiyar mu a cikin wannan littafi da yanzu aka fara, wato 'Yar Makafi Ce ko 'Yar Bariki, tare da jagoran ku na Belan Love Antin S&S. Mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.